Dini.
Bello.
Allah.
Bello. Wai kai ne?
Gani kuma.
To ya naka?
To, yanda Allah ya da mu kenan. Kaga inda mutum ya tsaya yayi karatu da bai wannan abu, to rashin karatun shi da ba wai raina sana'a kai ba. Ita ma abun yi ce.
Ana dai samun rufin asiri kenan.
Ba laifi.
To kaga. Shigowa ta garin kenan ko gida ban je ba. To ga kati na nan. To in an jima ka zo.
To ba matsala.
Kai, Bello, rayuwa ashe rai kan garai.
Ka dai ga inda A haba haba.
Kar fa kai da katin ba. Da waya dai a cikin ko dan akwai lambar Sai kira ni ka ce ga kanan zuwa.
Akwai waya, ina da waya. Zan zo.
Sana'a goma. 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 Sana'a goma maganin mai gasa. Goro goma.
Kai, Bello! Bello! Yanzu kai kullum sai na zo na tashe ka kana bacci, sannan za ka shirya ka tafi makaranta. Duk haka kaga yara suna yi. Duk kowa ya tafi makaranta, kai kana kwance kana bacci.
Na samu sana'a.
Ka samu me?
Sana'a.
To da ka samu sana'a ka taɓa faɗa mu?
Ai ba ma
Sauyi sauyi sana'a hasken harka. Sana'a goma maganin matsala goma.
Da karatu da koya sana'a duk abu ɗaya ne, duk koyo ne. Wancan tun da ka ƙi ka koya, kuma wannan ya za a yi ka iya shi, shi ka koya kuma ka zauna kana bacci. Kowa yana nema, a lokacin da ake nema kai a lokacin kake bacci. To ina so ka sani, karatun nan da za ka yi, ni fa ba ni za ka yi wa, kanka za ka yi wa. Babu wanda za ka yi wa a faɗin duniyan nan, kanka za ka yi wa. Idan ka yi kai zai amfana, idan ka ƙi kuma kai ne za ka samu matsala a can a gaba. Ba fata nake ba, Allah ya kiyaye. Amma dai ni ina ƙoƙarin na cika alkawari na amana da aka bani, na riƙe amana. To amma Allah ya gani kuma ya sani yana gani. Kuma tun da haka ka zaɓa, ni ba zan hana ka ba, amma dai ko me sai ka sa a ranka za ka iya, sannan za ka yi. Tun da haka ka zaɓa, shikenan, ba abin da zan ce. Zan ce Allah ba da sa'a, kuma Allah ya kawo yauƙaƙa arziki a ciki.
Ina ake magana wani?
Assalamu alaikum. Aka Bello.
Wallahi normal, wallahi
ake lafiya gida. Kwana biyu.
Wallahi tallahi ai muna dan tambaye ka kwana biyu. Kana nan ma kuwa?
Ya jin daɗi wallahi na.
Alhamdulillah, ka ga mu da
Dama cewa ne barin bai ne sallama da.
Oke to.
Wallahi wani ci gaba ne ya zo.
To kuma ci gaba kuma.
Babanmu ne ce wallahi zai kai ni makaranta can gurin ci gaba da Makaranta.
Mami.
Maganar da muke yanzu
Zan je gode. Ci gaba da karatu. To shine na ga Bello ya kamata in zo mai sallama ko. Ga can ana nan ma ana jira na.
To Allah ya kiyaye.
Shikenan, na gode. Sai an jima.
Ka ji fa.
Kamar yanzu muke magana nan.
Wai maka shi yasa ni gaba ɗaya fa bana son karatu nake gaya. Ni kawai a nemi kuɗi nake gaya.
Ai wallahi na ji daɗin wannan kalaman naka. In kuma haka ne, ina ganin lallai za mu daɗe tare da kai.
Ai kada ki ji komai, in dai kina tare da ni baki da matsala.
A kar ka tsuguna, kar ka tsuguna, ke da tsaya. Kar ka tsuguna, ka tsuguna da ni. Ba za a zo ana bushi duk hirar da kuke ji kullum ina jin ku. Ko me za ku faɗa ina jin ku.
Saboda haka to ni wannan hira ba za a yi da ni ba. In za ka fito malam a tsaye ka fito. Amma ba za ka fito kai a tsuguna ni a tsuguna ba. In ban da rigima irin taku. Daga zuwan ka yaro daga zuwa gari an zo yin sana'a shikenan an samu za a bushe yarinya kunne. To bari in gaya maka. Ni ba mutumin banza ba ne. Ba kuma sa zan zuba su ba zama zan ina kallon su ba auren da ita ne. Saboda haka ka je ka fito malam za ka fito kaji ka fito mun a miƙe ka fito mun kyam a tsaye in ganka. He. Ina fatan ka ji abin da na gaya maka.
Eh, haka na ji insha Allah.
To yanzu abin da nake so da kai ai ba ku gama hirar ba ko?
Eh.
To je ka. Ni na katse muku na gama muku ita.
Sai
Je ka. Gudun uwaki na ce. Kan uwaki. Shi! Ya ita bata fi uwar tsawo ba, ita bata kai uban tsawo ba.
Sana'a goma. Sana'a goma. Ko tsohon baya yi.
Dallaji ba ta ganta miya da ita ta zo ta hawa Umma cinya.
Bacci take jijjiga ta zan yi bacci za ta yi. Jijjiga ta nake jijjiga.
Kyale mutane da abin da ya dame su. Ni wallahi Allah ko Umma kin san ma ni me yake damuna?
Ke damun
Me ya dame ki?
Gaskiya ni fa Umma halin nan da Abba yake ciki wallahi ba na jin daɗi Allah kuwa.
Ba komai.
Umma fa wallahi da gaskiyanta kina gani fa ranar da muka je unguwa ko muna dawowa kawai ɗan shaye-shaye su ce mana yake wai ƴan gidan mai sana'a goma saboda Allah wannan wani irin abu ne.
Halin da babanku yake ciki sai dai addu'a. Abin da nake so da ku, duk sanda kuka yi sallah ku gaya wa Allah, Allah ya shirye shi, Allah ya da shi hanya madaidaiciya. Allah maji roƙon bawansa ne kuma ba abin da ya gagari Ubangiji. Kun ji ko? Yawwa, abin da nake so ni ma ina yin sallah kuma ina faɗa Allah, Allah da zai dawo daidai. Ai wata ran sai labari. Kar ku damu.
Gaskiya wannan abu ai ba daɗi.
Ku yi haƙuri, ni na nace ku yi haƙuri, ku yi addu'a. Duk wata masifa maganin ta Allah ce. Allah ya shirya mana shi don arzikin Annabi. Ba komai, wata ran za ku yi dariya.
Allah To ni ki je ki kawo min abinci yunwa.
Yaya?
Barka dai. Kai ne oga ko? Ai na ai kai ne ogan garejin nan ba?
Yaya?
To yara ne suka ce kana nan.
Wani yaran?
Yaran ka masu ta wanda suna gyara?
Eh.
Ni ba ne.
Ye? To ai gareji bayan Allah, gareji guri ai ba gurin koyi aiki ba ne. Gurin sana'a ne kawai. Ka iya ne?
Ya shi ai ba koyan za a yi ba. Ni ban iya komai ba, ko kusa ban iya kwanciya ba. Ai koya min za a yi. Duk ba da koyo aka zama haka ba. Kai kanka na san aya ƙarƙashin wani kake da.
A yo kuma ni Allah na tuba aiki na. Ai ni koya aiki na. Ni a gurin turawa ko na koya aiki.
Ko dai gurin ko gun wa malam ko gun aljanu dai ka koya dai ai su ne iyayen gidan naka ko?
Turawa mun so koya aiki. Eh, haka ne gaskiya ne.
To ni ma yanzu nake so ka zama uban gidana.
Me ke tsaye mana?
Kamar ya?
Me ke tsaye?
Ba fa fareti na zo yi ba.
Me ke tsaye in kana son ka koyi aiki a nan?
A ko dai irin mutanen nan ne malam.
Me ke tsaye in kana son ka aiki a nan gurin?
Ta.
Yawwa.
A'a. Ba zan juya ba. A'a.
Zauna to.
Yawwa. Ko irin to na mi.
Me ke tsaye? Me ke tsaye? Matso nan. Ka daga hannunka sama.
Haba malam.
Ah, to abin tsaro, kasan mai yanzu tsaro ake yi. Hukumar 'yan sanda da hukumar sojoji suna cewa tsaro ba wai 'yan sanda ba ne da 'yan kai ma dan kasa aikinka ne kai daga hannunka.
Ni fa tsaba da kakkare na man hankali kaji.
Ai ka sani ban gane kare ne maka kai
Kaffa kare na man hankali. Bakkani na zo da furfura ta ka zo ka za ka magana.
furfura fina kai fina fi furfura kai.
To wani sa'an ka ne ni? A mu yaran nan yaran zamani akwai rashin kunya.
Ba Allah idan ma wani abu ka rungumo to tabbatar maka ba abu ka yi saka min kuma ba.
Na? To ni ka saka mu wani abu.
Da nufin ka ji dam a ringa
Malam kaga in zaka koya min sana'a ni ka koya abin da ya kani kenan.
to zauna.
A'a wannan abin da ka gani ne zafin talauci.
A gani wallahi na gani.
To dan sai ringume kan mutu.
Na gani kuma ai.
To
Ka san irin wannan in mutum ba a abin nan ba, saboda irin wannan sai mutum idan zo ya rungume ka yanda yanzu daga ni sai kai ɗin nan.
To ni bako ne ba dan nan ba ne.
Sai da ga kasusuwan mu sun waje, Allah kiyaye.
To.
A dinga wannan goshin bosho ne.
Eh, daga wannan nake, daga Kunci.
Wannan daga ina? Kunci. Ya sunanka?
Bello.
To.
Malam, sai kallo na kake ɗaiɗai, ni fa ka koyar sana'a fa malam.
A'a, alkata malam, dole fa in dinga abin nan ɗinka. Hukumar 'yan sanda da sojoji suna cewa tsaro ba wai na ɗan ba ɗan sanda ba ne ko soja.
To.
Ɗan ƙasa ma ina iya cikin tsarin tsaro. Na sani ai.
Talauci ne, ka san shi dab ike da kafirci.
Ka iya zuwa ka lulluɓo wani abu yadda muke tajin bakin nan.
Sai ya zo ya rungume ka ba. Sai ka ci dam.
Dam! A dinga a wannan akan bosho ne. A wannan ƙorin bosho ne. A to nawa aka yi?
To sai oga.
A to!
Gaskiya ne oga. Yanzu da farko oga yunwa nake ji.
Akwai wata mai abinci nan ka gaganta?
Na ganta.
Je ka ci da baka abinci.
To oga.
Abin da take so ku ci ta baka.
Sai oga, Allah ya taimake ka.
Je ka.
Ta.
Je ka. A kurin. Ka ce kai una ka lulluɓo. Yanda daga ni sai kai. Dam sai dan kaso son mu sai waje a dinga a wannan haƙorin bosho ne. Wannan haɓa bosho ce. Kai wannan goshin bosho ne. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu da wannan goshin bosho ne. Ai ba mamaki, ka san motocin da irin naku ne yanzu ne akwai matsala.
Wallahi to ka ganta dai, ka ga dai motar ba na jin daɗin ta kwata-kwata, so nake a gyara komai a cikinta.
Na gani. Ayya, ayya,
Kai.
ayya.
Me ya faru?
Wato sanso ɗin mota ce iki da matsala.
Ashe ita ma daman tana da sanso.
A motocin da bature yi kamar 1777, wannan duk ba su da sanso, ba su da sanso. Amma na yanzu ne sai aka kaga na ta yi.
Eh, na gani.
To kaga ya lalace.
Dama wannan shine sanso?
Shine sanso ɗin ta yi.
Ka san ni ma ban daɗe da sayan ta ba.
To yanzu abin da zan baka shawara, overhauling za a yi wannan motar.
Eh. Okay.
Eh, a zazzage sanso ɗinta kaf, a kawo a kawo sabo a canja.
To shikenan. Ba matsala, a gyara komai da komai. To shikenan, ba matsala.
Eh, abin da za a yi kenan.
Duk abin da ya kamata ka yi in na zo sai in.
Yanzu abin da za ka yi, za ka bar ta a nan. Dole za ta samu kamar kwana 2 ko 3. Ka gane ko?
Eh.
Kwana 2 ko 3. In ka zo an gama sai ka ɗauka.
To shikenan, ba matsala, ka gyara komai da komai, in na ya so na zo sai na baka abin nan.
Eh, to ba matsala. Ba matsala, ba matsala.
To shikenan, na gode, ni zan je.
Kuɗin sanso ɗin yanzu za mu shekara ci ka bayar.
Eh, to ba matsala.
Eh, 25,000.
Okay, to ba matsala.
Shine kuɗin sanso ɗin.
Ba matsala, ni dai a gyara ta in dinga jin daɗin ta normal.
Eh. Ba ana canja mata sanso. To za ka ji ta rau.
To shikenan, ba matsala. To ba matsala.
Ana mata canja mata sanso zaka kuma ya tsaya.
Shikenan. Ba ka samu bara in je na baka.
Ba matsala, eh, ba matsala.
To na gode.
Zo mu je. Ai sanso ɗin ta ana canja shi da zaka ji rau.
Ai ka gyara komai da.
Ai Allah. Abin ina ba da mamaki. Shi kanikanci basira fikira yake so. Idan aka koya maka abu ka dinga ɗauka. To amma ku wani lokacin sai ba fikira akan ku. Haba da Allah.
Bis.
Kwanci abu. Kwanci abu. Yaya. Yaya.
An kwanci.
Eh? An kwanci kun gani ko? Ba ku a bayan bayan ku ya zo. A bayan bayan ku ya zo amma ku duba kashi ya kwanci abin da kuka kusan awa 3 kuna kwanci abin nan. Ba na mantawa lokacin muna yara kanikawa a 1849 Government Technical College a 1849, wannan kwalejin nan ta Ƙofar Nasarawa dab da Kano Line.
To, za a yi abu. Na'am. Oga, ni duk abin da nake so da kai, ka kai musulmi ne, bai kamata ka riƙa ƙarya ba.
Ban gane gari ka girme ni ne?
Za ta ja maka reni wallahi.
Ban gane a musulmi ƙarya kenan ne ba?
Ni ban ce ba, ka riƙa ragewa.
Ka girme ni kenan?
A to ko dai za ka girma oga wai kawai.
Mr. Robinson shi ya buɗe Technical College ta nan dab da Kano Line.
Dan gidan Robin Faza ko?
Madalla!
Eh, kware ko Robinson, dan Robin Faza.
Ah! Mr. Robinson ya zo daga Ingila.
Eh, eh.
Ya buɗe ta, mu aka fara koyawa kanikanci a cikin wannan.
Ka amma oga ka daɗe.
Ba na mantawa lokacin da ake yaƙin duniya na farko, Hitler akwai wata igwa da yake harba bom. Ana cikin tsakaninsa da Vietnam, ana yaki da Vietnam, ba na mantawa. Ana harba wani bom sai ta makale.
Ina fita ya ta makale ta dawo ta ki. Sai ni aka zo nan Kano, Hitler ya aiko aka ɗauke ni, na tafi Germany, na je na same shi. Ya ce Bosho, na ce na Hitler.
La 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 la. A dinga ragewa, a dinga ragewa, a dinga ragewa.
Kai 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 kai, magana banza, magana fi.
Na ji a dinga ragewa.
Gwari in ma mai gwari sani.
Gwari, gwari ai babban zaba.
Ah, ka tallaka ka tallaka gurin.
Najeriya Hausa ma suna amfani da gwari.
Kai kai kai, bari gama.
Oga fa gaskiya ya faɗa.
Kai kai, gwari fa mu zama da muke da gwari ba wai dan taimakon ka muke yi.
Na ji ka. Kar ka lalace mu refa.
Wajen ɗaukar doya ba?
Masu cin mushe.
Masu shi yankan malam, yankan mutum, kuɗi.
Kai da Allah ungulu ta ci ba.
Shekarun jiya ma na zo da shi ka doka ka ci ina ganin ka.
A ina ji?
Ka san ogana ka ku daidai ne.
Kai kace bacci, kace ɗan iska ne wannan.
Ko daidai.
Kace bacci.
Kai ba ku daidai ba.
Tsaya tukuna, kace bacci.
Allah shi. Ba bacci yayi, ba bacci ba wato ni mushe kenan.
Ya mushe kenan. Ka ci kishimi baba.
Ka shi yanka na.
La oga ka ci kishimi.
Oga ya ci mushi.
Ashe kana shi yanka na. Saka.
Eh to ai mu shikenan, ni me yanka na ci ni.
A dama ka sa beci. Allah ya ji gani. Ka sa beci. Bara bara fari kariya ba.
To a taƙaice dai yanzu zan bar garejin nan, zan yi tafiya, kun sani dama.
To.
Zan bar garejin nan a hannun shi Bello.
Bella. Da ka zuwa mutum. Da ka zuwa mutum sai ba shi ya jira mutum. Ni ba ba gwari.
Ba gware irin ka. Eh, lokaci na zagi gwarin.
Kar ka zaji gwari, kar ka zaji gwari. Kai kar ka zaji gwari.
Na zagi gwarin.
Ke wala wannan ku don ka zaji gwari Allah ka lalace mu ranan ku. Zai fata fata da gareji din mala.
Oga, ni dai ba gane ka nake ba, duk kai ta bayanin.
Kai shi da ni.
Ba gane ni za ka yi ba. Dama ku Hausa sai ku da munayanci.
Kai bakin ciki kake an ce ni zan riƙe gareji.
Kai ne za ka yi bakin ciki.
Me kake nufi? Ina zaune da kai. Katanga ka jingide katanga ta ba taimaka maka nake ba. Amma zuciyarka da wutar fa kake dama kake karo ashe mugu.
Ni dai oga ka sa ni aikin nan da zan yi in ka ga
Shi sa aka ware wa'yansu mutane a ƙasar nan aka ce ɓangaren suwa da ɓangaren suwa ne ba su da kirki. To na gane halinka, na gane na gane dan ɓangaren ku, na gane ɓangaren ku.
dan Allah oga ni ka yi haƙuri ka bani abin da zan yi.
Na gane ɓangaren ku.
Na ji to.
Sannan bai za ku yanka ku ci kuma.
Ku yala ku laura motar nan da Allah.
To, to me za a yi mata?
Wannan. A ko ba overhaul ne a canza sanso ɗin nan.
To,
Ka gane?
Ko za ce
Eh, a canza sanso, ya sa mata sabo, eh.
sabo za a sa mata?
A sa mata sabo.
Ke kuma ina?
Shikenan kawai.
Oke.
Kwanto shi.
kefa.
Kai ku kwance ni ina ku yi ku kwance ina mota ni.
Shi da ya tafi kai ma za ka tafi.
To ni ma oga ne ai.
An ke ma sai kai kene ƙaramin cikin mu dama.
Ina za ka? Kai?
Ka kunce.
Ni da ma Allah ya yi ni mai haƙuri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah.
Mutane mai gida.
Ala.
Gida. An lafiya?
Ka dawo?
Eh wallahi na dawo. Ai na ga mota ta yi.
Haba, ai sai ma sai ma ka hauta.
Wallahi na ga ta yi kyau. Ina mai gidan ne?
Ai ogan yanzu shi ma yayi testing ɗinta.
Ok, to shikenan. Na gode.
Ai mu nan gyara in dai ka kawo mota sai ka ji ta kamar sabuwa.
Allah sai to ai shi yasa nake son na kawo gyara nan saboda na san kun iya gyara sosai.
Alhamdulillah ba magana.
Na gode, na gode.
Na Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Yau na gode.
Allah kiyaye.
Yau na gode.
Dama ai ba ku da balance da shi ko?
Eh, ba mu da
Allah kiyaye. Me haka kuma? Ba ta yi ba ne?
Wato ajiya ta yi na duba san ban ganta ba. Ina kuka kai ta?
Ka da Allah mana kakkare na mun hankali mana.
Wai kai dan na aminta da ku nake zuwa na zo na baku gyara, amma kuma shine ku za ku ci amana ta?
Ko waye me aka yi ma? Mota ba ta baka ce ba ta ba sai a sake duba. Amma ka ce wata ajiya ni daga wata ajiya ka cikin mota.
Na yi ajiya na kawo gyara dan na aminta da ku, amma kuma ku ci amana ta?
Da Allah malam gwamnati kullun ka.
Eh?
Ha? Ka ci rigimaman mutum.
In mota ce ba ta tabbata shi ba ka ce a ba tashi ban zo in tayar ma, ko baka iya mota ba in nuna ma yadda ake yi. Ha? Kai Amadu, dan gwari.
Na'am.
A da Allah abin da nake so da ku, kun ga dai muna zama a garejin nan tsakanina da ku zama na amana.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Ba cuta ba cutarwa.
Gaskiya ne.
Mutumin nan da muka gyara wa Honda nan Civic din, dan Allah dan Annabi, akwai wani abu da aka ɗauka a cikin motarsa wanda ya ajiye ban sani ba?
Gaskiya ban do komai ba, ban ga komai a ciki ba.
Ya zo ya ce ya ajiye a ciki an ɗau wani abu. Ni kuma ban ga, ni dan shiga motar ban ga komai ma a ciki ba.
Gaskiya ni ma ban ga komai kuma ban ga kowa ya buɗe motar.
Yawa ka gan shi nan, shine wannan.
Shine wannan?
Eh, shine wannan.
Sai mu je.
Shine wannan.
Me ya faru?
Wuce mu je, in gane can kaya bayani, mu je. Mu je, wuce mu je.
Shine ka tafi da shi kawai.
Wuce mu je, na ma magana.
Ka tafi da shi.
Wuce mu je. Wuce mu je. Wuce.
To, mu je me?
Wai nan fa.
A'a, shine.
Na ga sun yi shiru, an yi suna da gaskiya kuwa.
Eh, a'a, shi wannan shine.
Wuce, wuce mu je, wuce.
Ka ga abin da mai gidan ka aiko. Kaga dama na gaya oga, wannan yaro din barawo ne. Ya kamata mutumin ce shi ba ko na minti da ya kiyata, yanzu an sace shi, an kama shi.
Gaskiya sai da ka gaya dama oga. Oga ya ƙi ji ya ƙi gani.
A ya kai mamu nan gine, har da kai kana cewa kana bayan shi, ba mamaki ma kuna raba ku biyu ne.
A'a, Bahaushe ne iri na fa.
Ba wuce ba Allah ya kawo ga, zaka shiga zaka shi banka yau, Allah ya kawo ga.
Ka ci ubanka dai.
Salamu alaikum.
A, oga.
Salamu alaikum. Yaya ne?
Wa alaikum salam.
Barka da dawowa oga.
Wai me kuke nan ne haka?
Me ka ga nan?
No, kun zauna kace masu ɗaukan karatu.
Ai labari na zo maka da shi mai daɗi.
Labarin me?
Abun da
Mai ƙarfi kuma.
Ba na kujerar can mana.
Miƙo wa oga kujera.
saka zama nan.
Sai oga.
Sai wahala dai saka ci.
A sai oga.
Sai wahala.
A oganka ne kai ma kanka ai oganka ne.
Ban gane wahala me yake faruwa?
Sai ga Bello naki.
Kira mun Bello. Eh.
Bello ya yi hali ya yi sata ya gudu. Ya an tattare shi an kama shi an gudu da shi.
A Bello?
Bello din da ba ke yadda da ni ba kin fi yadda da Bello. Ko ba za ki bani amana ba kin ba wa Bello.
Shi ne ‘yan sanda suka tafi da shi.
Me yasa gwari fi kama ifi waki ne?
Ya za ka ce?
Ai oga.
Ya zaka ce barawo ka ce masa malam?
Malam, malam.
Malam ne. In baka manta ba ai da ya zo ma a malam ya zo maka.
Amma da baka bani amana ba, baka nuna kan yadda da ni ba.
Anama kuma?
Sai ka ba wannan yaro, sai ka ba shi amana anama da Bello. Ni ba anama ka ba su mana.
Anama kuma?
Oga, ina nufin wai baka ba shi amana ba. Ka ba Bello kuma Bello ya zo ya ha'ince ka.
Allah, wato sai yanzu nake na gane cewar gwari akwai amana gwari.
Yanzu ka ce ni kenan.
Ana yadda.
Yanzu ka ce ni kenan.
To ai kai ni abin da ke haɗin da kai ka ƙi yin sallah.
Ya zan kalli haka, kai haka kana kallon bayan ka ba ca ba.
Ka ji ai, ga irin ta nan.
Ba ca.
To shikenan, in zaka ci nama na rago ko na akuya ku ringa yankawa.
Idan aka yanka ba daɗi, ka bi shi a yanka ka ci, kai ma ranar nan da ka ta kare shi ba ka ji daɗin shi ba. Mutu.
To yanzu dai yanzu Bello abin da yake nan?
Zubairu ya zubo.
Bello ya yi halin da ya
Eh wallahi abin da yake ne.
A ba.
kai.
Ai wannan gaskiya ne. A'a. Lokacin da wani mutum ya zo guri na nan, idan ya ga irin barna irin abin da ya mun na hauka da rashin hankali, abin zai baka mamaki.
Eh, eh, eh.
Wani process ya kai shi?
Abinci shi da ya fitar da abinci shekaran jiya zai baka labarin da ya kai. Ni na sani.
Ni kaina ban san inda suka yi da shi ba.
Eh to shi kenan.
Saka ji, ba ka je da ni ba.
Eh, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa.
Ya je da kai a haɗa da kai in Allah ya yarda.
Dama gadin ba mamaki shi na koya yaro din ma.
Eh.
Shi ne na koya yaro din.
Kai ba wasu kai ma fa akwai tsegumi.
Ana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya dame ni, kiga faɗan da muke da mai gida amma yau bai kwana a gida ba, hankali na a tashe yake. Ko a wani hali yake Allahu ya alama, Allah sa dai a hali na gari yake.
Duk bakin cikin mutum wallahi sai dai mutu.
Na ji kamar daga sama ya faɗo.
Magauta ne, wallahi sharrin magauta ne.
Me aka yi mai gida?
Haka kawai mutum ya ka gyaran mota gareji a cikin motarsa, ni kuma da karambani irin na da yake ba na ji. Da yake ba na jin ga mutum kawai sai na shiga motar nan na miƙe kafa. Ina ta bincike bincike, ashe mutumin nan ya aje kuɗinsa a ciki.
A cikin la
Su kuma abokan aikinmu wani shege ba ma ɗan nan ba ne in gaya miki, baƙo ne wallahi.
inna lillahi
Amma yan garejin ba ɗan nan garin ba ɗan nan nahiyar ba ne. Kawai sai shiga ya ɗauki kuɗin.
a cikin motar.
Mutum kawai zai ɗauko yan sanda aka tafi da ni.
Kai?
Allah to Allah ba zalimin bawansa ba ne.
Sai dai ba zalunci
Ka ce a can ka kwana baba.
Dama a can haushi suke ji wai an ban shugaban garejin ai.
La an baka?
Ai wallahi.
Kai mun ji daɗi. Dole mu ci kaza a gidan nan.
Ka ga bakin ciki ya zama farin ciki.
Eh, yanzu ma abin da zan na ce da mai kajin nan yanka su guda huɗu ne ga su nan yanka biyu da kansu.
Allah na gode ma. Kai kai wallahi ba na gwada rawa. Malam.
Ya aka yi ne?
Fi sabilillahi abin nan fa ba zai yiwu ba. Kai ka zo ka yi tagumi ka haɗa kai da gwiwa. Mu mun yi jirin. Yanzu zaman ka a cikin gida zai yiwu? Ka tashi ka fita ka je waje Allah ya baka bakin rabo ka kawo mana abin da za mu zo mu girka musu a bakin salati. Gaskiya zaman nan fa ba zai yiwu wallahi.
To da nake zaunan me ya same ni? To wani abun da kasa a wajen? Sana'a nawa ne?
A'a, ni gaskiya mai gida ba zan yarda da wannan tsari naka ba. Kai ka zauna ba zuciya ko ni mace na fi ka zuciya fi sabilillah in kulla in kulla mu samu abin da asirin mu zai rufa. Kaga kai ne sai da tattasai, kai ne sai da kayan miya, kai ne zuwa gareji yake ne ko menene, kai ne waye duk komai sana'a duniya ka rasa sana'a ɗaya kwakwara wacce zaka tsaya.
To dan wa nake yi?
Allah ya sa maka albarka dan kanka kake.
Bara za ni? Na ce miki bara zan je?
Tabija. Gaskiya mai gida ni fa abin nan ya ishe ka kullum dan abin da na yi shi zan kudiddige shi za mu ci fi sabilillah ba dan Allah ya sa ni ina da zuciya da zan yi sana'a ci da ƴaƴan nan ba yanzu ya zami ai da ba a kalle mu ba.
Ni daban da zuciyar ba zan yi ba.
Gaskiya ni na fara gajiya da kai bari in gama jajjagen nan ne in ɗora girkin nan. Kai Allah kai mana magani.
Shikenan kuma shikenan saboda kawai ni na kawo abun nan duk sana'ar da mutum ki kama.
Amin wa alaikum salam.
To yawo ni ne mai kashin mundiriki duk sana'ar da na hau sai ta lalace. Haba haba dan Allah.
Kai ni wallahi har ma ka ban dariya. Ai wallahi mai gida laifin kai.
Laifi na kamar yaya?
Saboda baka jin shawara. Ka gani matsayin matarka nake. Kuma an ce a tsakanin mata da miji akwai shawara akwai nasiha. Mun zauna da kai a ɗaka, mun zauna da kai a waje na baka shawara ka kama sana'a ɗaya kwakwara. Idan ka durfafe ta Allah ya ga zuciyarka ka riƙe ta da imani da kyautatawa Allah zai kyautata maka za ka samu alkhairi a cikin sana'an nan.
To samu kwakwarar sana'a jari gare ni ki ban jari mana. Eh ki bani in dai kika ban jari alhamdulillah shikenan na samu kwakwarar sana'a kin ga sai in daina buge-buge daina make-make.
Yau ai na baka jari ma mai gida zuwa za mu mu zo muna tashin hankali da kai da za ka riƙe min amana wallahi zan baka jari.
Eh zan riƙe amana.
Amma ka san duk ranar da ka ci min jari mai gida in na zo buƙata baka bani ba mai gida gaskiya za a ji mu ka amince?
Eh zan sai da wiwi.
Wiwi.
Za ta buka kuɗi.
Allah ya sauke Allah ya tsare ni da tafiya wallahi ba zan bayar ba. In dai wiwi za ka sayar ba da kuɗi na ba wallahi.
Wallahi. Eh wiwi mana ai za ta buka mun kuɗi. Duk inda ake sai da ganye za ki ga mai ma sai da ganyen kuɗi suke samu. Allah za ta kawo mun kuɗi.
To ka je ka yi ta tasha.
Me kike dafa?
Ba abin da ya ma zafi. Me kaga ina yi ka gani? Kaga jajjage ne ba rabanka. Ka je can tunda baka da zuciya ka karasa har ina na ji tausayin ka zan baka jari wai ka ce mun wiwi za ka sayar.
Ni fa ga biki ya zo na yaran nan abin nan ya dame ni gashi ba ni da hali ba yadda zan yi. Musamman ma sha'anin biki taro da za a yi ga mutan ƙauye ga na birni ga na ina ne abin ya tsaya mun a raina an gaya miki. Kullum da shi nake kwana da shi nake tashi.
To, malam gaskiya dama abin da nake faɗa maka kullum shawara ce tsakanin mata da miji irin wannan ranar nake gudu. Gashi yau Allah ya kawo ranar nan. Kuma abin da nake nuna maka ka kama abin da za ka yi ƙwaya ɗaya kaki. To yanzu ga 'ya'ya sun zama misali sun zama aure ka zo yanzu kana tunanin me za a yi na aure.
Ni ko ji nake kamar faɗa kike mun wallahi.
Ba.
Daga na zo mu tambaye ki shawara yadda za a yi to ba zan yi ba ai yadda za a yi.
Au.
Ba zan yi ba ma.
Allahu akbar kabiran kai kake ji ni wallahi bikin nan bana ji domin mu tun ranar da muka haifi ya in dai ya mace ce ana yaye ta uwa mai zuciya za ta fara dirin auren yarta. Ni na yi tanadi.
To uba mai zuciya uba mai zuciya ba zai yi ba.
Ai wallahi sai
Kullum magana sai ki ce uwa mai zuciya ni mara zuciya ga ɗan iska a gida ko?
ƙwarai kuwa. Kuma kai ka faɗa ni ban ce ma ɗan iska ba ni da baki na ce ma ɗan iska mai gida ba zan faɗa a'a ni da baki na waje na ce ma ɗan iska wallahi ba zan faɗa ba.
Gashi kin faɗa kin faɗa billahi gashi kin faɗa gashi kin faɗa.
Abin ni dai da nake so da kai ni dai tanadi dai Allah ya bani iko na yi kai kuma da baka yi ba kai zaka ji kunya mana idan aka zo auren nan to misali ai uba ne yake gado da kujeru ko kaga idan aka je baka yi ba kai za a zaga ni ko abin da nake na uwa zan yi kuma na tana na yana nan.
Wallahi ba zan ji ba. Sai a bar su. Sai a bar sai su zaman su a gida.
Allah ya sauke wallahi.
Wallahi tallahi su zaman su me mata nawa ne suka mutu ba aure.
Malam Bello,
Alaga ta malam.
a matsayina na limamin gari, na ga wajibcin in kiranka, in yi maka nasiha Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya dora min a kaina, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya dora haƙƙin musulmi akan musulmi a yi masa nasiha. Malam Bello, abin da na fuskanta shi ne baka kula da haƙƙin iyalinka kwata-kwata, ma'ana 'ya'yanka da kuma matarka. Alal haƙiƙa kular da na yi, ba ka sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora maka na 'ya'yanka ko musƙal zarata. Yadda ma abin yake abin kunya ko kuma in ce abin takaici shine kai baka ba 'ya'yanka ba, amma abin da suka fita suka je suka samu, kai kuma sai ka ce su san maka wannan. Wanda ni a ganina kamata yi ka fara bincikensu a ina suka samu abin da suke da shi, tunda ba sana'a suke yi. Lamarin nan gabaki ɗaya Allah Ubangiji ya kafa mana asasi na yadda za mu zauna lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da saƙo ta yadda za mu zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai tsarki yana cewa ku anfusakum wa ahlikum an-nar wa quduha an-nasu wal hijara. Allah Ubangiji yake ku tsallakar da kanku da iyalinku da barin shiga wuta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayar da cewa wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku Allah Ubangiji ya ɗauki kiwo ya baku na iyalinku da 'ya'yanku da matanku, kuma kowanne a cikinku sai Allah Ubangiji ya tsaye da shi ranar alkiyama ya tambaye shi kan wannan kiwon da ya bashi, ya kula da wannan kiwon ne koko ya tozartar da shi. Kada muna yin tufka gaba ta baya tana warwarewa. Wannan rayuwa, Malam Bello, yar taki kaɗan ce, sittuna ya ausa ba'una, kuma duk inda kake yanzu ɗin nan ka kama hanyar 60 ɗin ma baka yi ta ba. Saboda wani abu ne mai sauƙi yanzu a ce ajalin mu ya riske mu saboda matsayin shekarun da muke ciki.
Allah gafarta malam, kafin ka karasa, saboda maganganun ka duk sun kashe jiki, kuma kashe jikin nan da suka yi ya sa yanzu bana tunanin wani abu. Ni da abin da nake so ka ban shawara malam, sana'ar da zan yi wacce za ta riƙe ni.
To ai Malam Bello, duk wannan fagauniya da kaga kana yi, rashin fahimtar tsari ne isa kake yin ta.
To.
Sana'a komai kankantar ta, in ka haƙura ka riƙe ta, Allah shi ke ba bawa arziki, shi yake azurta bawa ta inda yake zato ta inda bai zata ba.
Haka ne.
Kuma ake sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka. Don haka arzikinka ina neman ka fiye da yadda mutuwarka take neman ka. Ita mutuwa ba za ta zo ba sai in ka cinye arzikinka. Muna wahalar da kanmu ne, shiga nan fita nan, ci haramun, ci kayan wannan menene, duk abin da Allah ya azurta ka da shi sai ya zo gare ka. Sisin kwabo idan ba rabanka ba ne, Malam Bello, ba zai zo hannunka ba duk inda ka kai da ƙoƙari. In ko rabanka ne zai zo ya same ka. Saboda haka sana'ar da kake yi yanzu ita ce, babu wata sana'a da za ka wacce ta wuce.
Da dai sigari zan siyar da ganye. Wani abokina da ke zuwa kurmi na ce to min da ganye kamar buhu 10 haka. Yanzu to sai nake ganin ya na iya yin ta koko dai.
To Malam Bello, yanzu duk wannan bayanin da nake nan ma baka saurare ni ba.
A'a, na ji, na ji.
A'a, ina baka saurare ni ba.
Wallahi na ji.
To yanzu mutumin da ake maka maganar sana'a, in sai da ganye sana'a ce?
Kaga ana yin kuɗi da ita ne.
A to kuɗi kuma wannan ai daban. Ai sai da ganye ba sana'a ba ne. Ai saban Allah ne.
Haka ne.
Yaya za ka je ka so abin da za ka lalata rayuwar mutane bila haddin, sannan kuma kana takama kana samun kuɗi?
To Allah saka da alheri.
A'a, ko kaɗan.
To Allah saka da alheri.
Ƙarshen magana ta da kai shine dai wannan sana'a da kake kanta ta ishi ka.
To alhamdulillah.
Eh, Allah ne bawa arziki ta duk inda ya so ta inda bai so ba.
Haka ne, nagode malam.
Eh, to masha Allah. To Malam Bello, amin Malam Bello.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Masha Allah.
To amma ni akwai wani abu da yake nema ya ɗaure mun kai guda ɗaya.
Ke da mun riga mun saba hiranmu da ke a cikin mota, sai dan kira ki in ce fito ina cikin mota, sai ki kawo ni cikin tsoro.
Matsalan ba daga ni ba ne ai.
To.
Daga gurin abbanmu ne, kuma doka ce ya saka mana. Ya ce kada ya sake ganin ɗaya daga cikinmu a cikin mota tana zance, shi yasa na kawo ka tsoro.
Eh to gaskiya ne. Hakan zai fi saboda kin san an ce bin umarnin iyaye ya zama dole a kanmu. Amma fa ina so ki sani cewa daga lokacin da sanki ya fara ƙarfi a cikin zuciyata, daga lokacin da na fara tashi na sa hoɓɓasa wurin neman kuɗi. So da gaskiya ni burina ba na so soyayya ta kasance a banza, gwara a ce mun yi aure da ni da ke.
Masha Allah. Ma ka sa ni ma na ji daɗi a raina. Kuma ka san wani abu? Ni fa dama ko? Wallahi rashin aikin ka ne dama yake damuna.
Kin san shi rashin aikin yin nan ganin dama ne. Amma
To amma yanzu ai alhamdulillah, tunda ka samu aiki, ka samu abin yi. Gashi haka biya mun 45,000 ni registration ɗina.
Ah, wannan kuma ai wannan ba komai ba ne ai.
Ai na ji daɗi wallahi.
Ka san shi an ce duk wanda ka taimaka kai ma Allah zai taimake ka. Wannan tana kuma da dalili ko kuwa?
To ni yanzu a shirye nake nima da na aure ka ai.
A to ba matsala, ya mutanen gida?
Lafiyar su ƙalau.
Na 'yan wanki?
Suna lafiya, dama abba na yana ma tambayan ka.
Wai me?
To dai yana so ku gaisa ne.
Yana ciki yanzu ko ya fita?
A'a, ya fita.
Ya fita? Ba matsala, idan ya dawo sai ki ce masa na zo ban same shi. Amma maybe zan sake dawowa zuwa gobe. Ɗan samu mu ko ruwa ne dan sha mana. Wato akwai wata magana da nake ta so mu yi amma ban samu dama in faɗa miki ba gaskiya. Wato tunda har tsakanina da ke iyaye sun shiga an gama magana komai, an kawo kayan sa rana, an yi komai, har an sa rana, yanzu lokaci kaɗai ake jira. To ya kamata babu ke babu kule-kulen namiji. Wai namiji ya tsai da ke a hanya ku tsaya ku gaisa ya ce miki yana son ki, sai ki kin ga to idan ya ce yana son ki to kawai ki gaya masa cewar kina da baiko a kanki, yayi haƙuri. Tunda yanzu magana ta da ni da ke ta riga ta yi ƙarfi.
Wannan ne kawai?
Eh, wannan ne kawai, amma fa ba kawai ba ne.
To albishirinka. In dan ni ce insha Allahu ba zan sake kula kowa ba. Saboda ka ɗauke ɗawainiya na komai da komai. Alhamdulillahi, to me nake nema? Ina da kai, banda abinka kuma wa zan kula bacin ka ɗauki ɗawainiya ta.
No, kin san akwai tsautsayi yayi.
Allah ya sa dai ba karɓa zaki ba.
To baba, in ma karɓa zan yi ba ka bani ba.
To ai na san ƙarshen ta ba za ki karɓi kaɗan ba. Ni kuma nan kaɗan gare ni ba da yawa ba.
To ai baba ma ka san me? Ni ba kuɗin registration ɗin nan ko?
Zan baki? 45,000, ina na ga 45,000. Kin mun magana nan na ce miki ni fa ba yadda zan samu ta korance ba mai ba. Saboda an san ba ta sana'a kirki nake ba.
To ni baba so nake in ce maka na samu.
A ina kika samu? Yanzu da kuɗin kika kwana a gidan nan amma ban sani ba.
Baba, makaranta nake so na koma.
A ina kika samu 45,000?
Baba, ka san wanda yake zuwa ɗin nan?
Musa? Eh.
To shine ya bani.
Shi a ina ya samu 45,000 da zai baki? Sata yi?
Baba, aikin kamfani fa yake yi.
Kai.
Wallahi. Ta yanzu baba ka san kuɗin da yake samu kuwa?
Amma baki turan shi ba?
An jima ma zai zo. Ya ma ce zai zo ya gaishe ka.
Yawwa, ki turo min shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ga ta mala. Barka zuwa.
Assalamu alaikum. Alaikum. Yawa.
Barka da hannun da na gajiya.
A ba komai, ba komai. Assalamu alaikum, lafiya kar.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Wato an samu labari kenan.
Eh, sosai.
Haka abubuwan suke wato malam ni dai na samu nutsuwa yanzu. Kuma ya nasihar da kai mun yaran nan na yanzu an kusa ma sa rana. Dama ita babba ita ce da matsala, to amma ita ma rashin sana'a ne dama isa yaran bai fito ba, amma yanzu ya samu sana'a alhamdulillah. Alhamdulillah. Kware kuwa.
To dama duk mutumin da ya kuntata wa iyalinsa to wajibi shi ma ya ga kunci a rayuwarsa. A insha Allah idan mutum ya dan saki hannunsa zai ga A buɗe a rayuwarsa in Allah yadda. Zan ɗan yi wannan ƙarin ne ba dan kana kan wancan hanya ba.
Na gane.
Zan ɗan yi wannan ƙarin ne domin ƙara mana ƙarfi ni da kai gaba ki ɗaya.
To alhamdulillah.
A ita daman rayuwar da kake gani gabaki ɗaya a shirye take wa a wajen bawa yadda Allah ya shirya masa.
Haka ne. Eh.
A to da zarar bai fi tsarin Allah ba, to zai shiga matsala kowace iri.
Sai ya shiga Wannan gaskiya ne.
In ko shiga tsarin Allah yadda aka shirya masa, to ba zai ga matsala a rayuwarsa ba komai ƙarancin abin hannunsa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan kula da kai da haƙƙin iyalinka da kai kake ba su haƙƙinsu, to wata ƙofa ka buɗe wa kanka ta Allah ya ƙara maka arziki.
Alhamdulillah.
Domin ba zan manta ba ko na hadisi na Annabi da yake sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wasu mala'iku da suke saukowa ƙasan duniya kullum su biyu.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ɗayan aikinsa kawai cewa yake cewa Allahumma adi munfiqan khalafan, wanda duk zai ciyar Allah Ubangiji ka ninka masa. Ɗayan kuma abin da yake addu'a kawai Allahumma adi mumsikan talafan, wanda duk ba zai bayar ba Allah Ubangiji ka haɗa shi da talauci. To da haka da zarar mutum bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a kansa ba, bai ciyar da iyalinsa ya wadata su ba, kuma har wani ya samu ya kai bakinsa ba, to kullum rayuwarsa zai zama a cikin kunci, a cikin talauci, saboda bai yalwatawa iyalinsa ba. Amma kamar yanzu in Allah ya yarda, ai ka ɗauki hanyar samun arziki.
To malam, amfanin zama da ku kenan, dan yanzu inda babu kai ni kaina da yanzu ban san halin da nake ciki ba.
Kullum a kunci za a zauna. To dai to alhamdulillah, ai da yake saƙon na Allah ne.
Ai Allah ya saka da alheri.
Saƙon na Allah ne kuma da ma'aikinsa.
Eh, Allah ya sa mu dace malam.
To Malam Bello, Allah saka alheri.
Allah ya sa mu dace.
Ubangiji.
Malam, bari a dan kama dan ko abin sha ne ka sha mana.
Na gode.
Na'am.
Na gode.
Masallaci za a kenan.
Eh, sai dai in an dan samu lokaci ka shigo makarantar.
Na. A duk za a zo, za a sai littattafai malam.
Yawwa, in an samu lokaci sai a shigo, ko dai ba a sa littafi ba aka zo aka saurara, to ai za a ji abin da za a amfana da shi.
Zan eh, gaskiya a wannan gaskiya ne.
Eh, to.
Na gode malam.
To Malam Bello, shi ke a tayi lafiya, a tayi lafiya.
Allah ya kiyaye, Allah ya saka da alheri. Sauka lafiya.
Masha Allah.
Alhamdulillah.